Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 12 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 7, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabul hajji an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 67, shine babu ma ja'a fi ish'arul budni. Babu ma ja'a fi ish'arul budni, babun da ya zo zai mana bayanin yiwa raƙuma. Albudun jam'i ne na raƙuma, albadanatu raƙumi ƙwaya ɗaya kenan. Babin yi musu alama a tozo, ish'aru alama a tozo da yake nuna wannan hadaya ce, shine sai a samu tozon raƙumi ɓangaren dama, sai a sa ko da reza ce ko wuƙa, an gane, shafara, sai a ɗan tsaga, jini ya fito. Yana fitowa a matse jinin, sai a goge. Wannan alama ce ta cewa duk dabbar da aka yi wa ita ce, duk raƙumin da aka yi wa ya halatta yi wa saniya ma. Raƙumi ko saniya idan aka yi mata, sannan sai a yi mata taƙalidi. Me taƙalidi? Sai a samu abin da ba al'ada ba a samar, kamar takalmi silifas ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, sai kuma a samu zare haka ko igiya, sai a ɗaura a wuyan. To in aka ɗaura a wuyan, to in aka kora shi za a kai shi ainihin wato ina harami ko. Wannan alama ce ta cewa wannan kayan Allah ne, hadaya ce. Ko ɓarayi a wancan zamanin ba sa tabawa, an gane, yan daba, yan fashi, ɓarayi, ko ɓata ta yi, in Allah da an ganta da wannan za a ce a wannan hadaya ce, kayan Allah ne. To za a kama shi tiryan tiryan a kai shi, an gane, har harami kuwa. In kuma a hanya din ma sai ya mutu, an gane, to za a yanka shi. In yanga zai mutu za a yanka shi. An yanka, ba wanda za a raba ya talakawa, ba za a raba masu kuɗi ba, domin kayan Allah ne, daman talakawa za a rabawa. Wannan shine hikima. Jama'a ana ganewa? Yin hakan sunna ne a aikin haji, ba wajibi ba ne, ba lallai ba ne a hadayarka kai mata. Amma mutukar zaka kora hadayarka daga sanda ka zo miƙati, tunda tare za ku tafi da ita dama, an gane, a matsayinka za ka yi aikin haji kirani kenan. To idan aka zo miƙati, to sai a samu tozon, sai a ɗan yanka haka, an gane da kyau ko, sai a matso jinin. Ana son jinin a matso shi, shine salata wa azala. Sai a goge, a goge, sannan sai a kawo abin da ya kamata a rataya mata, wanda a al'ada an san ba a rataya wa raƙumi, shine kamar silifas, sai ka rataya mata, sai a kora. Ko da sun kai nawa, duk haka za a yi musu. An gane da kyau ko? To wannan shine karatun namu yau da zai mana bayani yaya ake yi. Babu ma ja kenan fi sha'arul budni. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن قتادة عن أبي حسن الأعرجي. Dukkan su tabi'ai ne, da ainihin Qatada da Abi Hassan al-A'raji, ruwayat tabi'in an tabi'in. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi qallada na alaini, ya rataya wa hadayarsa takalma guda biyu. Wasu ka ce silifa ɗaya ma an gasa yayi, amma nan ya nuna mana zahiri na alaini silifas biyu, an gane. Amma wasu sun ce ko da ɗaya kasa yayi, na alaini, sai ka sa zare da wani abu ya karata ya wuyan, haka ake a daura. Wa ash'ara al hadaya, ga mahallin karatun. Sannan yayi wa hadayarsa shi'ari, shine fi me fi shiqqil aymani, a tsagin dama. Shi tozan raƙumin naka ai tsagi ko ba ga ɓangaren hagunan ba, ba ɓangaren dama ba, ka tsaga ɓangaren damansa shine sunna. Amma suka ce in kai hagun ma yayi. Da Allah ana ganewa, sai dai wanne annabi kamar da zaka ji nan gaba zai ta tattauna ma. Da Allah ana ganewa, ka tsaga ɓangaren daman tozan ɓangaren damansa shi yafi, dan haka annabi yayi. Fi shiqqil aymani ko a tsagin a ɓangaren dama, bizil hulaifati, a miƙatin Zulhulaifa. Saboda haka nan ake yi. Kai ma duk sanda ka taho da dabbar taka, sai an zo miƙati, a nan za ka yi ash'ari din, a sannan za ka yi taƙalidi din. Wa amada anhu dama, sannan kuma sai goge jinin. Amada ai azala, sai ya gusar da jinin. Sai ka samu ɗan wani ko tishu ko wani abu, sai ka goge kuma jinin, haka ake yi. Shine wa amada, ya gusar.
Wa amada anhu dama, ya gusar da jinin. An Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas, annan nabi ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama qalladana alaini, ay taqlidul hadi, shi ake ce mata taqlidul hadi. Ma ma'ana taqlidul hadi? Huwa an yu'allaqa bi unqil ba'iri, shine arataya a wuyan raƙumi qid'atan min jildin, wani ɓangare na fata, tun ga tun san takalman su dan na fata ne. Li ulama, hakan yana sa a fahimci annahu hadayun, hadaya ne. Fa yakuffan nasu anhu, to duk mutane ba su taba shi ba. Na ga ma ko batayi ko kai ko barayi, idan sun ga an koro ba sa kama wannan dabbar, su ma suna shayi, sun san kayan Allah ne. Shine li yakuffa, fa yakuffa anhu nasu, sai mutane duk su kame. Da an gani an san wannan ba a taba shi, sai an kashe kuma ko bata yayi, sai an kashe har haramin Allah an yanka wa talakawa. Malam ya ce wa ash'ar al hadaya, sannan yayi wa hadayarsa shi'ari, ai ja'ala laha alamatan, ya sanya mata alama wacce za a gane ita ma dai annaha hadayu. Shine hikimar. Me ya isharin, yaya ake yin shi? Zaka iya cewa ash'artul badanata isharan, an gane, shine idza hazasta sinamaha hatta yasila dama, idan ka tsaga tozanta har jini ya kwararo ya zubo, fa ulama, to sai a gane annaha hadayun. Sai sa ake cewa fa hiya sha'iratun. Ai kalmar sha'ira alama, an gane kalmar sha'ira tsaga wannan da ake yi ana nufin alama min sha'airillah, yana daga alamomi na biyayya ga Allah. Da Allah ana ganewa shine da Allah yake cewa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha, ina zuwa da ma'anar gashi, an gane eh, wala tuhillu sha'air Allah, an gane shine ma yuhda ila baitillah, da abin da ake sha'air Allah nan irin dabbobi kenan da ake kaiwa Allah, da ake karku yanka su kafin su kai harami, an gane. Duk hadayar da aka bayar aka ce a kaiwa Allah, to ta Allah ce, an gane, kada yanka ta kan hanya sai an kai ta can harami. Ma'ana dai yanzu me ma'anar ainihin wato al-ishari? Huwa an yushaqqa ahadu sanamai al-buduni, an gane, tozayenta guda biyu, don akwai mai tozo ɗaya, akwai mai tozaye biyu. To shi ɗaya daga cikin ainihin tozan raƙuma a samu a tsaga shi, an gane, wai ana ko a sokar da wuƙa haka ko a ɗan tsaga, hatta yasila damuha, hajjinin a ga ya kwararo, liyurafa annaha hadayun, dan a gane wannan hadaya ce. Wata tamayyazu in khulidat, idan da za ta shiga cikin wasu raƙuman wanda wataƙila na kiyo ne, an kwararo su an tawo, za a gane su waɗannan duk ba yi musu ba, sai a san wannan ba lalle ba ne na hadaya. Amma wannan da aka ga an mata wannan alamar, an sa mata wannan silifa ɗin takalmin, sannan an tsaga, da an gani an san wannan ta Allah ce. Wata urafa, ana iya gane ta in zallat in taɓa taɓa, an gane, kuma barayi ma sukan kame gabarin satatta, kuma sai a yanka ta a bawa talakawa. Idan da a hanya ma za ta yi ƙoƙarin kasawa, sai a yanka a bawa talakawa. Shine ma'ana. Annabi ya yi ishari fi shiqqil aymani, a ɓangaren dama. A ruwayan Muslim cewa fi sahafat sanamiha al aymani, an gane, a jikin naman a ɓangaren damanta, namanta na dama, a nan aka aini, a nan ya tsaga. Bi Zulhulaifati huwa miqatu ahli Madina, shine miqatin mutanen Madina. Anan da to ai Zulhulaifa ma'un ruwa ne min miyahi Bani Jushumin, asalin wajen rijiya ne, an gane, eh, rijiya ce, to kuma aka zo aka yi masallaci a wajen, har yanzu ma a nan ake shiga a yi sallah din. To wannan guri dai kafin ma yi masallacin yana ainihin waje ruwa ne, rijiya ce, shine ake ambatan da wajen Zulhulaifa, amma asalin wajen rijiya ne. Malam yake cewa shine miƙatin ahli Madina, ta kamar tsakaninsa da ainihin cikin Madina kamar tafiyar ainihin sittata amyalin, mul 6 ne. Wa amada anhu addama, annabi ya gusar da wannan jinin, ai azala, gusarwa, an gane, jinin nan da ya kwararo. A wata ruwaya salatar dama, sai ka matse shi, sai ka goge shi, ba ka bashi yana ta zuba ba ko yana ta zuba, sai a dan matse shi a goge shi, shikenan sai gare na zuba. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, dogon hadisi ne. To kuma fa a wata ruwaya ta Ibn Abbas cewa yi sallar Rasulullah, annabi ya yi sallar az-zuhr bi Zulhulaifa, a Zulhulaifa, summa da'a bi naqatihi, sai yasa aka jawo mata taguwarsa, fa sha'araha, ya mata ish'ari, shine ya tsaga tozanta tsogon ɓangaren dama, wasalatar dama, sannan ya matse jinin, wa qalladaha na'alaini, ya rataya mata takalma guda biyu, summa rakiba rahilatahu, sannan ya hau taguwarsa. Ma'ana wannan karatun, Ita wannan taguwar da za a kora ta zuwa ga Allah ba ita fa ke hawa ba, su ba a hawan su. Za ka taimaka tanadar taguwar daban da za ka hawa don ta kai ta. Shine ma'ana Imamu Nawawi ya ce hadhihi rahilatu, wannan taguwa da kaji an ce allati istawat bihi, da aka ce annabi ya hau ya daidaita akan ta, to gairar lati ash'araha ba fa wacce ya mata ishari ba ne ya yanka tozanta. Wa fihi, yanzu kenan a wannan hadisi mun fahimci istihbabur rukubi fil hajji. Lalle za a aikin haji ana son hawa abin hawa, kar ka tafi a ƙasa, in dai ba kuma kana fitowa mai dan tafiyar da zaka yi kaɗan gagarin ku ba ga maka, amma duk daga inda kake an fi son kafa abin hawa, kar ka ce zaka tafi a ƙasa, ba daidai ba ne, wahala zaka sha. Wa annahu afdalu min al-mashi, ka yafi tafiya ma a ƙasa. Tun mutumin da ya je aikin haji a ƙasa malam zai sha wahala, an gane ko? Sai dai kamar da na gaya ma in ba nisa tsakaninku, amma yadda ko ina za ga marhala wajen miliyan 100, wajen miliyan 30, an gane, 40, 50, ka ce za ka tafi a ƙasa, annabi ba ƙasa ya je ba, da akan abun hawa suka je, mafi yawansu kuma da akan abun hawa suka je. Wa annahu kai afdalu ma min al-mashi, ya fi ka ce za ka yi tafiya a ƙasa, kamar yadda wani ya alƙawarin wai shi a ƙasa za shi, annabi ya ce duk wanda ya bakancin a ƙasa za shi, annabi ya ce warware wannan alƙawarin nasa, ya hau abun hawa. Wani ya ce in ya wai har ya je ba zai magana ba, annabi ya ce kuskure ne, haramun ne, bid'a ne, an gane, ya ci gaba da maganarsa yana ambatan Allah yana maganganunsa. Akwai wanda duk suka yi wannan alƙawarin, annabi duk ya ruguza, saboda haka ba daidai ba ne. Hadisi Ibn Abbas, hadisi nan na Ibn Abbas Imamu Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 18 da suka fitar da wannan hadisin, har da Imamu Tirmidhi din. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Na farko dai istihbabu taqlidil hadayi, mustahabi ne ratayawa hadayaka na alaini silifas guda biyu, idza kana min al-ibli, idan raƙumi ne. A nan da ya ce idza kana min al-ibli, wato yana nufin shi banda abin ba a yi wa kowa ba raƙumi ba. Malamai sun ce har saniya ana yi wa. Li'anna hadayan nabi, domin ita hadayan annabi haza kazalika kana, wai raƙumin ne sai isa, an gane, ma'ana ana yi wa kamar raguna ne, a ba yi wa raguna aka wasu suka ce, dan Allah ana ganewa. Amma idan me sa ne, ina zuwa da ma'anar mutum, shi ma ana iya ma, li'annahu ash'arahu. Wattafaqu, kaji ba malamai sun haɗu ala anna ganama, cewa kuma shauran dabbobi shine irin su tumakai da awakai, la tush'aru, kaji ba a yi musu tishari, ina fata an gane. Eh, waqtalafu, sun yi saɓani ma fi taqlidil ganama din, amma Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da jumhurin malamai duk sun tafi akan ala annaha tuqalladu, cewa za a iya mata ita ma, sai dai an tashi sai a samu kamar buta ya bambanta da na raƙumi, sai a samu tsohuwar buta sai a rataya musu. Wanda suka ce sun ce kamar dabbobin ma za ka iya ratayawa, an gane, amma ba za a sa masa takalmi ba irin yadda aka sawa mai raƙumi, sai a samu tsohuwar buta sai a rataya musu. Amma Imamu Malik da Abu Hanifa sun tafi akan a'a, su ba a yi kwata kwata ba a yi. Amma su ma hujjar su Imamu Shafi'i da wanda suka ce za a iya yi, hujjar su hadisin Sayyida Aisha da ce kuntu aftulul qala'ida lin nabi, nakan tufkawa annabi, tufkawa kenan aftulu, nakan tufkawa annabi ratayen da zai yi, sai kuma ya fayu qalladul ganama, sai wa dabbobi rataye, wa yuqimu fi ahlihi, kuma ya zamansa a cikin iyalinsa halalan ba tare da ya je aikin haji ba. Amma ai zaka iya ba wani aika ne, shine ma'ana. Yanzu baka je aikin haji ba, zaka iya samun raƙuminka kai ma ishari ka rataya mar, sai ka ba wa wanda zai je aikin hajjin ka ce da Allah ga hadayar Allah kai mar, kuma kai zaman ka a gari. Shine abin da take nufi ana. Da Allah ana gane annabi ya shayi yana yi, kuma ya halatta ko kai ma zaka iya yi, ba lalle sai ka je ba. Duk wanda zaki sai ka hada da nasa da nakan, sai ka ce wani gashi a tafi aje a kaiwa bayin Allah, akai harami kyauta. Fiqhu na biyu, istihbabi sha'ar al-hadayi, lalle mustahabi ne, duk ba wajibi ba ne. Ana son tsaga tozan hadaya, wa huwa shine a tsaga ɓangaren dama na tozan ainihin hadayarka, hatta ya sila damu, har sai an ga jini ya kwararo ake buƙata. Wa yaj'alu zalika, ana sanya haka ya zama alamatan, alama ne likaunihi hadayan, kowa ya san hadaya ce, duk wanda ya ga an yi wannan da ya gani ya san hadaya ce. Wattafaqu kuma sun haɗu sun yi ittifaqi akan an so isha'arin albudunu raquma da su shanu, illa Aba Hanifa, sai Abu Hanifa shi kadai ne ya haramta, ya ce sai a rabu da shi. Haddabi ya ce ni ban san wani malami da ya inkari ba in ba Abu Hanifa ba, domin hatta ɗalibansa da ya fi ji da su da ake cewa sahibahu shine Abu Musa, an gane, Abu Yusufa kenan wa Muhammad, su ma sun saba masa, sun ce ba ma tare da babban malamin nan namu Abu Hanifa. Gashi hadisi ingantacce a yimma wajen guda 18 su fitar da hadisin nan, ina fata an gane. Sannan ka ce kai a'a, ya suka gyale ma, haka ake yi kuwa malam, sai a yi ma uzuri.
Waƙala su ma waɗannan manya-manyan ɗaliban nasa sun faɗi irin abin da mafi yawan malamai suka faɗa, ai ma'ana suna kai cewa ya halatta yi ishari, sai dai saɓani suka yi akan za a yi wa shanu. Imamu Malik da jamhurin malamai sun tafi akan za a yi wa shanu, domin annabi ai ya daidaita raƙumi da shanu wajen tarayya, wajen yin me, wajen hadaya ko da wajen layya. Ai wancan satin mun karatu. To tunda aka tara su aka ce bakwai bakwai, mutum bakwai bakwai, ai duk hukuncin su ɗaya. Sai suka ce ai duk hukuncin su ɗaya. Don haka a nan wajen yana daidai idan ka yi wa ainihin shani ma, saniya ma tana da tozo, shi ma ka ɗan tsaga ɗin ka rataya mata wannan takalidin akora ta yayi. Fiqhu na uku fi hujjatun, wannan hadisin akwai hujja akan Imamu Malik da ya ce istihbabul ish'ari, da ya ce shi wannan tsagen da ake yi mustahabi ne fil janibil aisari, da ya ce wai a hagu. Wannan hadisin hujja ne akan sa, ba za ta taɓa cewa sunna ba ne. An gane, shi ya ce sunna ne, an so za ka iya a hagu ma. Imam Shafi'i da jamhurin malamai sun tafi akan abin da shine mustahabi din a tsayi tsagen nan, a tsaga ɗin nan a ɓangaren dama, saboda hadisin nan ne Ibn Abbas mala. Imam Malik ya kafa hujja ne da abin da aka rawaito daga Ibn Umar, cewa Ibn Umar ya yi hadaya, hadayarsa ka yi mata tsage a ɓangaren hagu. To kuma wal hadisin sahihu, ya ce hadisin annabi kuma sahihi, ai shi fi cancanta da tun daga abin da ya tabbata. Da ma bai tabbata ba ne shine, ina fata an gane. Ga abin da ya tabbata, a ba ka ɗau maganar ba, ka ɗau ainihin aikin Ibn Umar ba. Ina fata an gane, sai a ɗau maganar annabi, a ɗau aikin annabi. Kuma tare da cewa shi kansa Ibn Umar ɗin, an gane, ruwaya ta tabbata ta inganta daga gare shi, shi ma a daman yake. Ina fata an gane. Imamul Buhari shi ya kawo wannan ta'aliki da yayi a cikin Buharinsa, majzumi kuma na kai tsaye wanda babu kokonto a ciki. Yace qala Nafi'un, Nafi'u ya ce kana Ibn Umar, Ibn Umar ya kasance idan zai kora hadayarsa daga Madina ya nemi mata taqlidi, sannan ya nemi mata ish'ari a Zulhulaifa. Ta wace hanya? Yakan soka wuka a ainihin tozon raƙumin nan na ɓangaren dama, sannan sai ya fuskantar da ita alƙibla. An gane, tana durƙushe sannan fa ake yi din. Sai ya fuskanta da ta kalli alƙibla, domin kayan Allah ne, tana durƙushe, sai kuma ya mata wannan tsagen, sai a tashe ta, sai kuma danna a tafi. Kaga kenan ya tabbata Ibn Umar ma haka yake yi. To da ka wacce ruwaya ya za mu da ita kenan? Sai mu ce kurin a ƙyale ta, bata inganta ba. Qala al-jami'u afa Allah, jami'u afa Allah ya ce ni ma zan ce wani abu. Idza sa hadisu rasulillah, jama'a ku sani idan hadisin annabi ya inganta, fala iltifata ila ma ruwiya, ba za a waiwaya ba a kalli abin da aka rawaito daga Ibn Umar, duk ingancin sa kuwa, au gairihi ko waninsa, domin fal haqqu, magana ta gaskiya, annal ishara, shi tsagen nan da ake yi ana yin sa ne a ainihin fatar ɓangaren dama dan bi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fiqhu na huɗu, min ha istihbabu taqlidi, ana nuna mana mustahabi ne yin taqlidi, ratayawa hadayarka wani abin rataye wanda ba a saba rataya mata ba. Wal ish'ari, da ish'ari shine tsaga tozon, min makanil ihrami, amma daga inda zaka yi harama, daga inda zaka ɗau niyyar aikin hajjinka. An gane da kyau ko? Eh, bizul hulaifa, domin ya tabbata cewa aka yi annabi yayi bizul hulaifa ba a cikin Madina ba, daga gari, daga gida, sai da ya zo Zulhulaifa ne. Allahumma sai dai idan mutum siyanta yayi ba da mawdu'il ihram, a gaba ya siya, sai dai a gaba ya siya, bayan ya gama ta, ya gama yin taqali, ya gama ihramin sa, da ya gaba sai ya siya, kamar yadda ya tabbata ga Ibn Umar. Zamu kawo hadisin Ibn Umar bayan ya yi ihramin sa akan hanya sai ya ga abin ainihin layyar sai ya siya. To daga nan din sai kai mata isharin, sai ka danna, haka ake yi. Fiqhu na biyar dai, istihbabu imadatu damil ishari, ana so sunna ne goge shi wannan jinin da aka yi tsagen anil hadayin, daga hadaya din, domin a wata ruwa ta Abu Dawud ya ce sun masalatar dama, sannan sai ya matse jinin biyadihi, da hannunsa, sai da na Rasulullahi ya kanka ya matse jinin, ba na biya sa ba, an gane, dan ba najasa ba ne. Wa min ha, daga fiqhun hadisin, mubasharatan najasati bil yadi. Wannan fa Imamu al-Hafiz al-Iraqi kenan ya ce wai runguma a iya taba najasa kenan da hannu, in ji al-Hafiz al-Iraqi. Wa in amkana izalatuha, idan zaka iya gogewa, bi udin, da sanda, aw gairihi, ko waninsa. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce wa qad qala ashabuna, sai dai mu malaman mu, kasan shi dan me, dan Shafi'iyya ne, ya ce malaman mu sun ce anna tadammuha, taba najasa, haramun, haramun ne. Wa ka'annahum yuriduna, a nan kenan suna nunawa taba ta ba tare da lura ba. Shi ma yana son ya tawili, Sai ce taɓa ta ba tare da lalura ba, domin an ce annabi da hannunsa ya goge, to kenan da lalura sai ka iya gogewa, in ba lalura sai a ce ba matsala. Wa illa, idan ba haka ba, fal mubashir lizabahi, yanzu wanda zai yanka ba yana taba jini ba, wal hijama, ko in za a yi ƙaho ba ana taba jini ba, to la yadurruhu zalika, hakan ba zai cutar da shi ba. Qala al jami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Ithyubi ya ce zan ce wani abu haka za qala al-Iraqi, haka dai Iraqi ya faɗi wannan magana, wa huwa mahallu nazarin, ya ce mahalli ne na tsokaci, li'anna ƙauna hadha dami, domin a ce wancan jinin da annabi ya sa hannu ya matse shi da hannunsa, a ce najasan najasa ne, la dalila alaihi, babu wani dalili. Ka ce ai ba shine maganar da yake ba, kawai suke ganin in ka taba shi da lalura, to jinin nan da annabi ya goge da hannunsa ba najasa ba ne, domin walam yarid dalilun sahihun, babu wani hadisi sahihi, babu wani dalili gangariya da ya zo da cewa fi najasati dami, akan cewa jini ma najasa ne, kowane irin jini, illa damul haid wal istihada, sai jinin haila da istihada, jinin da mata suke haila da jinin nan da yake fita na lalura, shi kadai ne najasa. Wa qad haqqaqtu hadha al mawdu'a, malam ya ce na tabbatar ma da wannan mawdu'i, na yi bayani cikakke a can sharhun Nasa'i, kuma mafi yawan malamai abin da suka ce kenan. Da Allah ana ganewa, ku ringa ganewa, hatta jinin dan adam da yake fito ma ba najasa ba ne, sai dai ka ce min babin kazanta ka wanke. Yasa yanzu da jini zai bata ma jiki, duk sahabbai suna sallah da shi. In sun je yaƙi ana bata jikinsu da jini, kuma duk su yi sallah da kayansu, bayan na gaje su wanke. An gane ko? Eh, jini na jikin dabba ne da ya matso, in dai ba wanda aka yanka ta bai fita. Dan Allah ku rinka ganewa. An gane? Eh, jinin jikinka ne yake matsowa, ɓangaren najasa ne, kamar kana ciwo, sai dai ka wanke, amma wannan baya hana sallah. Jinin da aka tafi da gaba ɗaya, mafi yawan malamai najasa jinin haila, jinin istihaba. Kuna gane karatun? Malam ya ce na tabbatar da wannan karatu, na yi taƙiƙi cikakke a can. Isa ya ce ma ba dalili. To saboda kaga wannan fikin da suka fitar, har da suke ƙoƙarin su yi ta tawili ko kuwa cewa uzuri ai ba mamaki inda lalura ka iya tabawa, jinin nan na jikin raƙumi da aka matso, annabi ya sa hannunsa ya matse shi, ba najasa ba ne. Dan Allah ana ganewa? Wa bil babi, a wannan babi ya zo anil Miswar bin Mikhramata, min Miswar dan Makhramata ya rawaito irin wannan hadisin. An gane? Wa bil babi, malam yake cewa a wannan babi akwai wanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba da ya rawaito an Aisha ta, sai da Aisha ma ta rawaito irin wannan hadisin. Kaji mutum na biyu kenan. To an samu mutum biyu can, kuma ga na uku Ibnu Abbas kenan ko, mutum uku duk sun rawaito irin wannan hadisin na ish'ari, tsaga tozo da samar me, da samar taqlidi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibnu Abbas, hadisin nan na Ibnu Abbas hadisin hasanun sahihun, gangariyan hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Wa Abu Hassana al-A'raj ɗin nan ismuhu, sunansa Muslimu. Wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda ahli ilmi, a wajen mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa gairihim, da waninsu, yarawna ish'ara, duk sun tafi akan sunna ne, mustahabi ne a tsaga tozar raƙumi ɓangaren dama. Wa huwa qawlu Thawri, shine ra'ayin Imam Shauri Sauri, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqa da Ishaqa. Samitu Yusuf bin Isa, ya ce na ji Yusuf dan Isa, inji Imam Tirmidhi, ya kula yana cewa samitu Waki'an, na ji babban malami Waki'u, ya kula yana cewa hina rawa hadha hadisa, lokacin da ya rawaito wannan hadisin shi Waki'u, faqala, sai ya ce to la tanzuru ila qawli ahli ra'ayi, kar ku kalla, kar ku kula, kar ku damu da faɗin ma'abota ra'ayi, su ne malaman fiqh. Ko suka ce a Abu Hanifa ake nufi fi hadha, akan wannan maganar. Fa innal ish'ara, domin ish'ari tsaga tozar raƙumi ɓangaren dama, sunnatun, sunna ne. Wa qawluhum, su kuma faɗin su, bid'atun, bid'a ne, da suka ce wai kada yi. Abu Hanifa ya ce kada yi, da shi da wasu da suka cikin wanda suka ɗau wannan ra'ayin. Yace wa sami'tu Abas Sa'ibi, na ji Abas Sa'ibi ya kuli yana faɗa, kunna inda Waki'in, inji Imamu Tirmidhi. Yace Abu Sa'ibi ya ce wata rana muna makarantar babban malamin mu Waki'u, fa qala li rajulin indahu, sai ya faɗa ga wani mutum a wajensa, min man yanzuru fi ra'ayi, wanda daman shi ma yana karatun littattafan fiqhu, dan a ƙa'ida sun ce wai fi ra'ayi ana nufin fiqhu kenan. Sai ya ce ash'ara Rasulullah, annabi yayi ish'ari, shine ya tsaga tozar raƙumi. Wa yaqulu Abu Hanifa, amma fa Abu Hanifa, an gane ko, huwa musulato, yana cewa wai musula ce. Idan an yi haka an yi musula, shine kama an tsatsagi jikin wata dabba.
Shi ake cewa musula. Shi Abu Hanifa ya ce shi bai yadda ba, hakan ai kamar musula ne, an gane? Kuma ya an hana ita dabba a ce za a yanki wani jikinta ko wani ɓangaren jikinta. Qala ar-rajulu, sai wannan mutumin ya ce, to ai fa innahu qad ruwiya an Ibrahim an-Nakha'i. Wannan magana ta Abu Hanifa ai an rawaito ta ma daga Ibrahim an-Nakha'i, wato ba shi kare ba ne. Annahu qala, shi ma an ce ya ce al-ish'aru muslatun. Ya shi ma baya cikin wancan ra'ayi, ya ce shi ma ish'ari wai musula ne. Qala, ya ce fara'aitu Waki'a, inji Abu Sa'ibi, ya ce sai na ga Waki'u gaduba, yayi fushi gadaban shadidan, fushi mai tsanani. Wa qala, ya ce aqulu laka, ina cewa da kai qala Rasulullahi, annabi ya faɗa, wa taqulu, kai kuma kana ce min qala Ibrahimu. Waye kuma Ibrahim? Ma ahaqqaka an tuhbasa, ya ce wallahi an gane ɗaurin da ya kamata, ɗaurin da ka cancanta a yi ma na ban mamaki ne, ba ɗauri ne wanda ya kamata a yi ma na sassauci ba, ya cancanta ɗaure ka. Jama'a kun ji fa yadda yanzu ake wulaƙanta sunna annabi. In ce da kai annabi ya yi, ka ce da ni Ibrahim na haƙiƙa abin da ya ce, ce billahi lazi abin da ya cancanta ya ma a ɗaure ka. Ɗauri ma ba a yi ma a haƙƙa, kalmar nan a haƙƙa ta'ajjubi ne. Ɗauri na ban mamaki ya kamata ya ma, inda malamai suka ce sai ya yi shekara a kurkuku. Sun ma mai gashi nan ma sun ma la ta haruja, sannan ka shiga kurkukun ba za a fito da kai ba hatta tanzi'a an kaulika haza, har sai ka janye wannan maganar, ba ka ƙara cewa an gane Ibrahim Nakha'i ya ce kaza ba, sai ka tafi akan cewa kai ma ka yadda sunna ne ba musula ba ne tukun, ba za ka ƙara wannan maganar ba. Dan Allah da wannan ladaban an ringa cin kashin sayyidina Rasulullah, an ringa cin kashin addini. Gashi nan an daure shi ma har yanzu sai suna nan suna goyon bayan sa. Garo kake ganin su kuma a garin wai. Shi cin mutunci na ƙarshe mamala, kowa ya sani an ƙure shi, an ƙure shi, kalmomi ne na kafirci, sai yasa aka zartar da hukuncin kisa, amma kisan ya gagara. Wasu kuma suna nan, an gane, da kafiran da munafikan da wasu na nan suna goyon bayan sa, lalle a fito da shi, yana da yanci ma ya ci gaba da cin mutuncin annabi. Dan Allah ku ji, saboda rashin sanin kimar sayyidina Rasulullah, rashin sanin kimar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ji fa irin wannan sau nawa muka sha faɗi, sau nawa za ka sha mutum ya faɗa ce annabi ya ce, ka ce to ya an ce shehi wani ya ce. Dan Allah yanzu a garin nan so nawa ake yi, so nawa ake ya fa irga ce ma annabi ya faɗa, ya gaji ya ce to ai mu kuma maza ba an ce kaza, wanda kamata ya ɗaure shi. An gane ko? So wani malaman kisa suke, billahi lazi hukuncin sa kisa suka ce. An gane? Nan za mu tsaya sai gobe mun ƙara ci gaba magana, saboda muna ɗan mitin da za mu yi. Ina fata an gane. Anan za mu iya ɗan tsayawa. In Allah ya kaddara mana gobe akwai ɗan ƙarin jawabi akan karatuttukan, akan bayanin, sai mu ɗan faɗaɗa mu ɗan ƙara jin bayanin. Wa alaikumus salam.
Wannan kamar raƙumin nan aka tsada aka sake shi, ba wanda zai taɓa shi sai
Shine ka'ida, shine hikima. Wai sai ka ce yana daga cikin hikimomin yi mar haka dan mutane su san wannan na Allah ne, ko da zai bata. Ko ɓarayi kana jifa an ce ba sa kama shi, da sun ga wannan an ɗan tsaga din, sannan an mata ƙalidin nan, sun san wannan hadaya ce.
Abin da nake nufi, talakawa ba su isa su kama su.
Ita a dole sai an kai shi can, ai ba za a yanka shi akan hanya ba. Eh, ɓarayi irin na dawo yake cewa na yanzu ne ai cinye za su yi.
Hukuma ce take da iko.
A'a, ai kai ba hukuma ba, kai a karan kanka kai zaka je ka yanka kayan ka ai, sai dai in ka miƙa hukuma. Ai abin da ake nufi hadaya ba taka bace, to za ka ba kuma ka ce yanka ma, sai dai in ka wakilta hukumar, amma kai zaka je a yi. Kamar yanzu ne in ka tafi da shi, kai ma ga dole sai dai kai shi wajen hukumar, tunda ba sa yadda a yanka shi a ko ina, sai ka je ka kai shi. Abin da ake nufi ba wacce aka ka je ka sallama hukuma ba, kayanka ne kai ka tafi da kayanka, kana ina gaban ka kuna da biya. Idan ka je zaka za ma mu karasa jawabi, yasa na ce a bari sai gobe, sai ka tafi da shi filin Arfa ma, duk da shi ake tafiya filin Arfa, ka tsaya a nan wajen shi ma kowa ya gan shi, sannan a danno a tawo Mina din, sannan a tawo ba heran sallah ba kuma za a yi da haka ne. Duk gobe za mu karasa bayanin, saboda yau dan lokaci ya kure mana kuma muna son za mu yi dan mitin, na dan manta ne ba. Eh, alhamdulillah, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Eh, shi nake son dan jawabi.